Wallahi duk wani tonan asiri da ake a duniya bai kai tonan asirin da za a yi gobe kiyama. Shi yasa an kaji mutum yana cewa wane me gaskiyar abin nan, wannan tsakaninmu ne, ka gaya mana takamaimai me gaskiyar abin nan. Akai akai da shi, ga alamomi suna nuna shi ne, sai ya shiru. Wani dan me yasa ba kai magana ba? Ya ce da kunyar duniya gara ta lahira. Haka suke faɗi ko? Ka sa abin da yasa bai san lahira bane. Ai a zo a ci mutuncinka a gaban mutum uku ya fi sauƙi sama da a ci mutuncinka a gaban mutum 10. Haka ne? A ci mutuncinka a gidanku ba wanda ya sani ya fi sauƙi sama da a ci mutuncinka a anguwarku. A wulaƙanta ka a anguwarku kaɗai ya fi sauƙi sama da a wulaƙanta ka a garinku. A garinku kaɗai aka san me ya same ka ya fi sauƙi sama da a ce a ƙasar ku ana labari. To in aka je kiyama, tun daga Annabi Adam har zuwa jikanka na ƙarshe za a nuna ka, za abun kunya ka zai bayyana. Duk mai hankali ya san abun kunya a gaban mutum uku yana da dama sama da mutum 10. Haka ne? To ranar kiyama za a zo. Kuma ba nan kaɗai ya ƙare ba. Wallahi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutumin da ya ɗauki wani abu na haƙƙin mutane sai ya zo da shi gobe kiyama. Musamman rigima ƙasa da ake a yanzu, musamman rigima kare, musamman rigima gona. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna haka. Wannan kun ga nan zuwa wannan yatsa tsakiya, duk mutumin da a gonar mutum ya ƙara iyaka gwalgwadon wannan, za a ɗauki wannan adadin zuwa ƙasa ta bakwai, a naɗe shi, a rataya mai akan shi. A gobe kiyama yana ɗauke da shi ana wa mutane hisabi. To da Allah ka gaya mini wanda ya ci 200 mètres carrés na wani. Annabi ya gaya masa sahabbai, ya ce jama'a, kowa ya ji da kanshi. Sahabbai fa yake gaya ma, kowa ya ji da kanshi. Kar mutane su zo da lada, wani ya zo mini da kayan da ya zalunci mutane ya ce ya sani. Annabi ya ce zan ce ban san shi ba a hilin kiyama. Annabi ya ce duk wanda ya saci akuya zai zo da akuyan nan akan shi a gobe kiyama tana kuka, ana ganin shi an ga barawon akuya a hilin kiyama. Annabi ya ce zai ce ya sani, zan ce ban san shi ba. Annabi ya ce duk wanda ya saci saniya zai zo da saniya a kan shi tana kuka, zai nuna in cece shi. Annabi zai ce ban san shi ba. Haka wanda ya saci raƙumi. Wannan su ne iya girma abu. To wanda ya saci telam, wallahi sai ya zo da ita, zai zo da ita. Shi yasa Annabi ya ce man kanat indahu mazlamatun li akhihi falyatahallal minhu al-yawm. Duk wanda ya sa akwai wani abu da ya zalunci wani, mazlama zalunta, ne ƙoƙarin su warware tun anan. Akwai wanda zaka ji ya ce a kawai ku bar shi, yi ƙoƙari kai ka tada gini, in ka tada gini za a san yadda za a yi, za a samu shaidu, za a yi wane ne, ai takarda ce za a yi ta yi. In aka je dai aka je aka dawo da ƙarshe haƙuri za a bashi, ko kuma a yi truck a zo a ƙara mai. Kai kana tsammanin dan an yi truck ko an yi wane ne an zo a ƙara mai, in bai yarda, kana tsammanin Allah zai yarda?